Jama'a, salamu alaikum, sunan Abdulaziz Adili Toro ga taktun labaran Afirka, kuma za mu fara da Gini, inda sojin da suka juya mulki suka sanar da tsarin mayar da ƙasar ga mulkin farar hula. Yarjejeniya wacce kafar watsa labarai ta sanar ta bayyana cibiyoyi ko mutane huɗu waɗanda za su jagoranci sauyin. Bari mu Faransa, inda gwamnatin ƙasar ta sake yin watsi da zargin cewa ta yi watsi da Mali ta hanyar janye sojoji daga yankin da yaƙi ɗaiɗaita a yankin Sahel. Bari mu Habasha, inda mazaunan yankin Kafa suka ce fiye da ƙarni ɗaya kenan da hukumomi Addis Ababa ba sa kashe kuɗi wajen raya yankin. Bari mu a Misra, inda a yanzu masu hawa keke za su iya hawa kan babbar hanya mai tsawon kilomita 8 a kowace safiyar Juma'a ba tare da damuwa da cunkoson ababen hawa da ake samu a babban birnin ƙasar ba. Da ƙarshe kuma sai Morocco, inda Su'ada Hididu take sauya tunanin mutane, inda ta zama mace ɗaya kawai da ke aikin tuka tasi a Rabat, ƙasar Morocco baki ɗaya.